Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum. Kamar yadda muka sanar, muna cikin wannan gari na Nijar, na Yamai, a babban birnin jamhuriyar Nijar, kuma muna nan muna ci gaba da ba da taimako kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara. A cikin ikon Allah da yardarsa, yau za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi ɗa namiji. So da yawa 'ya'ya maza sukan je su sha magunguna, mun sha wannan bayanin ba adadi. Ka je ka sha maganin ƙarfi, ka sha maganin ƙarfi, sai ka lalata ɗabi'arka da kuma yadda kake asalan. Sai ka zo ma iyali kuma lokacin da ɗabi'ar taka take, ina nufin asalin halittarka, sai ka kasa komai, musamman angwaye. Idan za ka yi aure, kar ka kuskura ka je ka sha wani abu. Idan za a kawo ka ɗakin aure, kar ka kuskura ka je ka sha man fawa ko maganin ƙarfi, kowane iri ne, ayi shai, ko na bature ko na gargajiya. Wannan shine shawarar da muke ba angwaye: in za ku shiga ɗakin aure, ku daina amfani da maganin ƙarfi. Yana da matsaloli, zai haifar maka da matsala. Ba yanzu ba, nan gaba kai da kanka za ka yi kuka. Domin lokacin da ka shiga, ka tafi da wata ɗabi'a ce ta daban, ba asalin ɗabi'ar ka wadda aka santa da ita ba. Ka shiga ɗakin matarka ne da ɗabi'ar magani. To idan ka je mata da wannan ɗabi'ar, ita kuma ka yi training ɗinta kenan, ka aje ta akan wannan ɗabi'ar. Saboda haka idan ka zo gobe ba da irin wannan ɗabi'ar da ka zo mata ta tarayya ba, to ba yadda za a yi ta gamsu da kai. Shi yasa ake so ka ba ta asalin training, ka ba ta asalin ɗabi'ar ka wadda halittar ka ce. Amma ba shi yake nuna cewa ba za ka yi maganin sanyi ba, ba shi yake nuna cewa ba za ka yi maganin basir ba, ba shi zai nuna kai maganin wankin mara idan za ka yi aure. Wannan mu muke faɗa ma mu ce ku yi in za ku yi aure. Kafin aure, mutum kar ya kuskura a yi auren nan bai maganin sanyi ba, bai maganin basir ba, domin wanke maiko da kuma sanyi da yake jikin kowane ɗan adam. Wannan ana son ka yi haka. Amma abin da muke magana shine ka je ka sha maganin ƙarfi. Wasu za ka yi mamaki ga irin ƙwayoyin da suke sha in za su shiga ɗakin matansu. To wannan shine yake zawowa kaga ana ta samun matsala, ana ta samun matsala, domin ka je mata da wani yanayin da ba shi ya kamata ka je da shi ba. To idan tafiya ce tafiya kuma, sai ka zo mata da ɗabi'ar ka asalan wanda ita ce wadda ta halitta, sai ta zamanto ka riga ka bata wancan training din na daren farko. To yanzu kuma ka zo mata da wannan, sai ga ana ta samun matsaloli. Wannan shine shawarwarin da muke bayarwa. Ga kuma wanda ya sami irin wannan matsalar din, ya yi hakan daga farko, ya sha magungunan ƙarfin maza daga farko, duk abubuwan da suka shafi ƙarfi ya sha, sai yanzu daga baya ɗabi'arsa ta ki ɗaukarsa daidai, sai ya sha maganin. To abin da muke baka shawara shine dakatar da ƙwayoyin nan, ka daina shan su. Daga yau in ka ji bidiyon nan, ka dakatar da wannan ƙwayoyin, kar ka ƙara amfani da waɗannan ƙwayoyin ƙara ƙarfi na bature. Ɗauki waɗannan abubuwa guda biyun da za mu faɗa maka, ka ci gaba da yin su kamar yadda kake amfani da maganin ƙwayoyin bature. Su ma ba ɗaukar lokaci za su yi ba. Duk inda ka samu kwata 2, kwana 60 kana amfani da wannan abubuwan da za mu faɗa maka, zai su replacing ɗinka akan wancan matsalar, kuma za su daidaita system ɗinka, su daidaita ɗabi'arka. Waɗannan abubuwa su ne guda biyu kamar haka. Na farko akwai namijin goro, na biyu akwai madara. To waɗannan abubuwa za ka samu. Namijin goron, in ka samu gari labas, in baka samu gari ba, an ma fi son namijin goron ɗanye. Sai ka samo kuma ƙwara biyu, sai ka daddaka shi, ka daddaka shi, ka daddaka shi. An fi son ɗanye, an fi son ɗanye, ina maimaitawa. In ka daddaka shi, sai ka samu kofi sai ka zuba, sai ka samu madara mai kyau ta ruwa ta gwangwani, sai ka juye a cikin wannan namijin goron, sai ka bar shi ya samu kamar minti 30 ko zuwa awa 1. Bacin namijin goron an daddake shi, to sai in ka zuba ya kai wannan lokacin, sai ka tace, sai ka sha irin bayan sallan magariba ko ka sha kafin sallan magariba. Ka ci gaba da yin wannan kullum sau ɗaya. In Allah ya da, in dai magana ce ta rashin kuzari da ta haifar maka, ko saurin inzali da ya sa maka, ko kuma ɗabi'ar da kake zuwa ma iyalinka da ita ta canza, ba ka da kuzari, ba ka da ƙarfi, gaban bai ƙarfi, kuma ko da ya ƙarfi daga ka zo dandanan za ka iya inzali, ba wani kuzari na a zo a gani, to ka haɗa wannan ka ci gaba da yin shi wata 2, shine ake kira kwana 60.
Ka daina amfani da maganin ƙarfin maza, na gaya maka. Kai sabon ango, kakka sha maganin ƙarfin maza kafin ka shiga ɗakin matarka. Kai sabon ango, kakka sha ƙwayoyin bature na ƙara ƙarfi in za ka shiga ɗakin matarka. Kai sabon ango, kar ka sha duk wani magani na gargajiya ko na bature kafin ka shiga ɗakin matarka. Ka shigar ɗabi'arka, shine zai taimake ka. Muna nan a wannan gari na Yamai, muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa a gwada. Ma'assalam.